Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala tun ɗazu sai na kafa kyamara zan yi bidiyo, kawai sai dariya ta kama ni. Idan na fara dariya kuma har faɗuwa nake saboda zunzurutun dariya. Kun san me yake ban dariya? Wai yau Trump ne wai ake sa shi a cikin kwantina ta abinci, yanda kuka san kare, yanda kuka san kuliya, ana smuggling shi a durƙushe, bai isa ya tashi tsaye ba. Saboda mi? Saboda gudun missile ɗin Iran, saboda zunzurutun missile ɗin Iran. Wai yau shugaban ƙasar America ne ake buɗe masa jirgi ta gaba, sannan kuma a zo a buɗe masa ta baya. A buɗe masa ta gaba a nuna duniya cewa gashi ya shiga hannu har ya ɗaga, amma kuma ta baya an buɗe har an sa mota ta ɗauke shi, an sa shi a cikin kwantina, an canja masa jirgi. Saboda me? Saboda Jamhuriyar Musulunci, saboda missile ɗin Jamhuriyar Musulunci kawai. Saboda shi an san da cewa babu wani abin kariya, babu wani abin attacking, babu wani ƙararrawar sanarwa wanda za ta sanar cewa gashi an ya haru guri ko kuma gashi nan zuwa, babu shi. Abin da ƙasar America suka nema suka rasa kenan a cikin missile ɗin Iran. Shi ba a ganin tasowar shi, kuma ba a ganin zuwan shi, kuma babu abin da zai kare shi, ba kamar sauran makaman su ba ne gabaki ɗaya. Yanzu dan girman Allah, wannan kadai bai nuna duniya cewa American ta faɗi ba, American ta faɗi ba. Shi yasa dan na ga wasu ƙasashen ku jama'a, Turkiya fa, wadda ake ganin ta a yankin Middle East gabaki ɗaya, ko Pakistan bata kai ta ba. Ko Pakistan, bar maganar Iran, a shekarun baya ko kuma a ce a kwanakin baya, idan ana maganar ƙasashe masu ƙarfin ƙera makamai, masu yawa, masu ƙarfin makamai, masu jajircewa, waɗanda suka tsaya wa musulunci kuma ake ganin cewa za su iya kawo ci gaba a duniyar musulunci fa, Turkiya tana gaba da Pakistan. Turkiya tana gaba da Pakistan. Yau a cikin Turkiyan, a gaban shugaban ƙasar Turkiya ake smuggling ɗin shugaban ƙasar Amerika. Saboda me? Saboda missile ɗin Jamhuriyar Musulunci, saboda missile ɗin Jamhuriyar Musulunci. Ashe wannan jiragen da aka tayar sama da ƙwaya 20 da kaza ɗin nan, ashe duk Trump baya ciki, yana cikin wani jirgi a gefe. Kuma wallahi Jamhuriyar Musulunci ba ta yi niyya ba ne. Wannan kaɗai firgicin wallahi ya fi a kashe ka. Wannan firgicin da tashin hankali, jama'a, Trump fa a yanzu haka ko bulaguro zai je ko kuma ya je wani guri a cikin American fa, sai an je an tattare gun da iya abubuwan kariya, iya defense da kariya fa, sai an tattare shi. Ko wajen wasansa zai je wasan ball ɗinsa fa, sai an je an tattare wajen da abubuwan kariya, saboda kan missile sauka ko kuma kar a kawo mai hari. Ƙasar da ake ganin cewa duk duniya ita ce world power, za ta iya kashewa, za ta iya komai, ƙasar da ta tura jirgin sama aka je aka ɗauko shugaban ƙasar wata ƙasa har cikin villa da izza, ashe duk ƙarya ce, duka satom ne duka. In ka ji ana cewa in ka ji ana wani abun ma wuri aka samu. Ku zo Jamhuriyar Musulunci, dan girman Allah ku taimaka ku yi mata irin abin da kuka yi wa Bani Zuwaila. Amma gashi nan abin da aka so, abin da ya a Bani Zuwaila fa shi aka yi mai a cikin Turkiya. Turkiya ƙasar ta ce, ƙasarsa ce, ƙasarsa ce, shi aka yi masa saboda zunzurutun gudun rayuwa, saboda san rayuwa. Gashi nan ana ɓoye shi a cikin kwantina ta abinci, yadda kuka san wani ɗan prison yana karkarwa yana komai, haka aka fita da shi. Wallahi Jamhuriyar Musulunci, ko iya nan, ko iya nan mu kin gama da mu. Yanzu dan girman Allah, shugaban ƙasar duniyar da ake masa irin wannan ne wai za a haɗa wasu tsirarin ƙasashe wai za mu yi haɗin kai ya wajen mi, wajen yakar wannan ƙasar. Dan girman Allah, idan kana da hankali, kai yanzu a zo a haɗa kai da kai, a ce a zo a haɗa ƙasashe, wannan ya kawo, wannan ya kawo, a zo a yaƙi wannan ƙasar, ƙasar da ake ganin cewa duk duniya duk inda ta sa a gaba sai ta yi dugu-dugu da ita, duk inda ta sa a gaba sai ta yi dugu-dugu ita. Yau ita ce fa ta yi ta kasa. Ai tun da kuka Trump ya tsira, ya ɓuya, ya san waye ne missile ɗin Iran, ya san wani iri ne missile Iran. Kun san irin matakan tsaro da abubuwan kariyar da suka zo suka jibge a iya defense, iya wato da sansanoninsu na yankin Middle East. Amma missile ɗin Iran, yanda kuka san aljani, yanda kuka san walƙiya, haka yake zuwa yake daka. Shi ya san matsalarsa kuma ya san halinsa, shi yasa ya ƙoƙari ya gudu. Kuma yanzu bai isa ya zo wata ƙasa a yankin Middle East ba, wallahi bai isa ba. A gaban shugaban ƙasar Turkiya, a gaban shugaban ƙasar Pakistan, a gaban shugaban ƙasashen NATO gabaki ɗaya. NATOn ce gabaki ɗaya a gurin fa, wanda idan aka kai hari za a iya nika ƙasar a mutsike ta, duk ƙasar ta kawo musu hari. Amma sai gashi yana kwantan ɓauna yana ɓuya. Wallahi lazim mu gode Allah, wallahi mun ci yaƙi, an gama da yaƙi kawai. Yanzu yaƙi shara ya ƙare, shara ya zama shara ne ya zama. A ce yau shugaban ƙasar America ne ake sashi a cikin irin wannan abun. Wallahi musulunci ya ci yaƙi, wallahi mun ci yaƙi. Duk wani abun da za mu gani kawai mu zuba ido mu ce ga hanya na. Idan aka tari mutum miliyan 100, kai ko miliyan 100 ne aka tara, kawai mu koma gefe. Abin da ya kamata mu yi addu'a, mu ci abinci, mu sha shayi, mu ce ga hanyar nan. Jamhuriyar Musulunci ce uwar duniya ma, a cikin kwantina ake sa su ake tafiya da su. Kai Allah!
Wani irin firgici da Jamhuriyar Musulunci ta sa gwamnatin Amurka a taron da suka je na NATO a Turki.
In na gaya muku yadda Trump ya fice daga gurin taron nan, sai abin ya ba ku mamaki. Wai ashe irin waiters nan da suke ka abinci a cikin wannan ɗan kuran nan, a irin ta aka sa shi a ƙarƙashi, aka fitar da shi daga cikin jama'a saboda yana jin tsoron makami mai linzami na Iran, ko kuma za ta bi wata hanya daban saboda tana da makaman sirri, yana jin tsoron ko za a amfani da su a sheke shi. Ta haka aka tuko shi a cikin wannan kariya ta ɗaukan abinci, aka shigo da shi cikin airport, sai aka dinga babbasarwa, ga limousine, ga menene, tana tafiya har ya zo ya shiga Air Force One. Dama Air Force One shine dai ƙarshen tsaro, wanda idan ya shiga yana tunanin zai samu security da kamata kai ƙarshe ta kai ta kawo ma. Shi kansa Air Force One ɗin da ya tashi, sai da aka haɗa shi jirage manya-manya masu mugun tsada, masu mugun ba da tsaro, suka raka shi har cikin gida, wanda dama da su ya zo, da tawagar su ya zo. Wannan abu idan ka ji sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi? Wani irin ƙarfi take da shi a duniya da har za ta sa shugaban ƙasar Amurka ya dinga firgici da razani a jin tsoron cewa zai rasa ransa? Kullum maganar da yake yi kenan, Jamhuriyar Musulunci za ta sheke shi, za ta sheke shi. Kullum maganarsa za ta sheke shi. Ta inda za ku san cewa Jamhuriyar Musulunci da kuka sani a da ba irin ta bace ba.
Ƙasar Iran ta yi gargaɗin cewa cibiyoyin makamashin ƙasar Amurka suna cikin hatsari muddin wannan rikici ya ƙara ci gaba. Dakarun da ke kare juyin juya halin IRGC a cikin gidan ƙasar Iran sun fi da sabon gargaɗin cewa sansanoni da kuma tashoshin wutar lantarki na ƙasar Amurka suna cikin matuƙar haɗari muddin barazanar soji ta sake kunnowa a cikin ƙasar Iran. Me hakan yake nufi? Shin hakan na nufin cewa ƙasar Iran tana da makamai masu nisan zangon da ka iya riskar ƙasar Amurka a baya-bayan nan? Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Dakarun Islamic Revolutionary Guard na ƙasar Iran sun fidda wani sabon gargaɗi ga ƙasar Amurka, inda suka bayyana cewa idan barazanar soji ta sake kunnowa zuwa cikin gidan ƙasar Iran daga Amurka, to akwai yiwuwar sansanonin cibiyoyin samar da wutar lantarki da kuma sansanonin makamashin ƙasar Amurka za su kasance cikin haɗari a cikin zagayen mai da martani wanda ka iya fitowa daga ƙasar ta Iran. A cewar rahoton da aka wallafa, IRGC ta bayyana cewa Iran tana da damar mai da martani da kuma kare kanta ta hanyar nufar sansanonin makamashi, ababen morewa rayuwa, ciki har da cibiyoyin wutar lantarki da ke da alaƙa da Amurka, muddin rikicin ya ci gaba. Wannan gargaɗi dai yana zuwa a lokacin da ake ƙara samun takun saƙa da nuna yatsa tsakanin Iran da Amurka, musamman a lokacin da Amurka ke barazanar yiwuwar ƙaddamar da sabbin matakin soji akan abubuwan da ke da alaƙa da morewa rayuwa a faɗin ƙasar ta Iran. A baya-bayan nan ma ƙasar Iran ta yi gargaɗin cewa muddin aka kai mata sabbin hare-hare daga Amurka, to akwai yiwuwar ƙasar za ta ƙara mai da martani akan cibiyoyin makamashi da tattalin arziki a yankin tarayyar Gulf da ƙasashen Larabawa. Idan wannan rikici ya ci gaba sannan matakin soji ya koma kan cibiyoyin lantarki da makamashi, wannan ba iya ƙasashen da ke tarayyar Gulf zai shafa ba, har da waɗansu ƙasashe na duniya, dalilin tashin goron zabi na makamashi da kuma hawa farashin kayayyaki a kasuwannin duniya. Sai dai yana da kyau a fahimta cewa wannan gargaɗi ne daga ɓangaren ƙasar Iran, sannan ba a riga da an ƙaddamar da matakin hare-hare kan cibiyoyin makamashi masu alaƙa da ƙasar Amurka ba. Sannan ƙasar Iran bata furta waɗanne cibiyoyi take yunƙurin ƙaddamar da matakin sojin a kai ba. Ta dai gargaɗin cewa hakan ka iya faruwa ne idan ƙasar Amurka ta ƙara kai martanin soja a cikin ƙasarta. A halin yanzu ƙasashen yankin na ɗari-ɗarin yiwuwar ƙara ɓarkewar sabon rikici tsakanin Washington da Tehran, inda suke kiraye-kiraye da kuma neman hanyoyi akan waɗannan ƙasashe su koma kan teburin sulhu domin gudun ƙara faɗaɗar wannan rikici. Abin da tambayar a nan shine, kuna ganin idan ƙasar Amurka ta ƙara kai hare-hare cikin gidan ƙasar Iran, Iran ɗin za ta mai da martani kan cibiyoyin makamashi na ƙasar Amurka, ko kuwa dai wannan ya kasance gargaɗi ne kawai? Me ra'ayinka?
An kashe mutanen Amurka guda 52,000 a lokacin da suke zanga-zanga. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da safiya, barkanmu da waye gari a cikin wannan na 11 ga watan 8 2026. Kamar yadda kusan cewa Iran ta ba da sanarwa kuma ta miƙa ma Oman wannan tattauna da ake tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda ana ƙoƙari ne da tattauna domin a cikin kwanaki suna a karkari domin a buɗe Strait Hormuz. Sai dai kamar yadda na faɗi muku cewa Iran ta ba da wa'ansu abubuwa guda huɗu wanda ta ce Amerika idan ta yi, ita kuma za ta buɗe Strait Hormuz. Kada ku manta wa'annan abubuwa guda huɗu: na farko na ce muku akwai sanction, wato takunkumi da Amerika ta sa mata, sannan sai ta cire shi, sannan sai ta biya damage da ta mata, sannan kuma sai ta daina treating ɗinta akan mene, akan wa'innan military nata gabaki ɗaya, sannan kuma za ta biya ta diya. A daidai irin wa'innan abubuwan guda huɗu da Iran ta zo ta ce idan Amerika ta amince ta sa hannu, su kuma za su ɗage wannan hanya. A sai kuma yau kawai kwatsam sai shi ma Donald Trump ya ce to ga nashi dokokin su ma idan haka ne.
Ba Iran bane ya kamata a biya diya, Iran ita ce ya kamata biya Amerika diya. Sakamakon cewa an kashe mutane 52,000 na mutanen Amurka a lokacin da ake wani zanga-zanga a shekaru wajen 50 da suka gabata. A daidai lokacin da kuma 2026 da 2025 an kashe mutanen Amurka guda 7,000. Sannan kuma a wannan 2000 kuma an kashe matukan jirage na jiragen Amerika, wato pilots, guda 17. Ya ce duk waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a ce kuma ba an sa hadda 'yan alƙa'ida da musu kisa. Amerika, wato Iran, ita ya kamata a ce ta biya Amerika kuɗaɗen diya kuma, amma kuma take cewa ita Amerika sai dai ta biya ta. Wannan dai shine ainihin abin da Donald Trump ya ce. Sai dai bamu san me zai faru ba zuwa anjima. Muna ganin cewa duk da haka dai, duk da ya kawo wannan abin sharɗin na biyan compensation, to amma kuma ana ganin da yiwuwar a tattauna ta kawo ƙarshe idan dai har ya amince, ko kuma ana jiran yanzu abin da Iran za ta ce dangane da abin da shi Donald Trump ɗin ya ce. Idan ta mai da martani mai kyau ko kuma mara daɗi, duk dai za mu ji nan da zuwa anjima. Sai dai kada ku manta fa, domin su ba su magana da shi, sai dai in yi magana da Oman, sannan ita kuma Oman ta yi magana da mene, da ƙasan Iran, ita kuma Iran ta magana da Oman, sannan kuma Oman ta koma ta magana da ƙasan Amerika. Wannan shine halin da ake ciki a taƙaice. Shin Iran za ta yi da wannan maganan ko ba za ta yi da shi ba? Za dai mu jira mu je mu ga yadda abin zai kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ne naku har kullum Idris Haruna a Faladan nake cewa a huta lafiya.
Kun ga mahaukacin kare ya ɓage da bacci yayin da ake zuwa ana bashi update na yaƙi. Ana gaggaya masa al'amura duk babu daɗi, kwata-kwata duk babu daɗin ji. Zantuttukan nan dai da ake saba gaya masa cewa babu update mai kyau daga Gabas ta Tsakiya, mu muke ta losing, shine abin da ake gaya mashi. To kurin sai ya ɓage da bacci saboda ba abin jin daɗi yake ji ba kwata-kwata. Ai ta gaya mashi Hormuz har yanzu a kulle yake, Iran ta ƙi ba da haɗin kai, an gama cin uban sojojin Amurka, yanzu mu muke shan ƙasa. Abin da suke gaya masa kenan kullum, shine ɓage da baccinsa. Dama kullum duk sanda za a je a dinga bashi wani update na Iran, kurin bacci yake yi, ba abin da yake illa bacci, saboda ba wani update yake ji na kirki ba. Kun ga baccin shine mafita. Kai ma ka san yawanci in dai zancen da kake ji ba zance ne na entertainment ba ko na jin daɗin ka, kai ma ka san nan da nan zai sa ko fim ne kake kallon fim ɗin ba daɗi yake ma ba, bacci za ka yi. To haka zalika labarin da ake bashi na Gabas ta Tsakiya ba daɗi yake mai ba, kurin sai ya ɓake da bacci ya lakur.
Rikicin Yammacin Asiya ba tare da an cimma yarjejeniya kan shirye-shiryen nukiliyar Iran ba. Sai dai kamar yadda rahotannin suka nuna, yana buƙatar a gaggauta buɗe hanyar ruwa, wato mashigin ruwan Hormuz da Iran ta kulle. Jaridar Wall Street Journal ta rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump yana kyautata zaton cewa buɗe wannan hanya ta ruwa na iya bashi damar shelar cewa ya kawo ƙarshen yaƙin. Jaridar ta bayyana cewa ya tattauna wannan ra'ayi a sirrance tare da mukarrabansa da ke kusa da shi. Sai dai tambaya shine, me yasa shugaban Amurka Donald Trump zai ja da baya a ɗaya daga cikin kafaffun sharuɗan da ya kafa da kansa? Masu sauraro, babban abin da ya kawo wannan tambaya shine tsawon watanni birnin Washington bai taɓa girgiza akan wannan sharaɗin ba. Washington ta kafe akan cewa dole ne Iran ta yadda ta rage ƙarfin shirinta na nukiliya, wanda wannan buƙata ta ci gaba da kasancewa akan teburin shawara a duk tsawon zagayen tattaunawa da aka yi daban-daban da Iran. Sai dai a nisan ɗaruruwan 'yan miloli, wata 'yar siririyar hanya ta ruwa ta zama babban makami da Tehran ke takama da shi a yanzu haka. Hare-harenta na makamai masu linzami da jirage marasa matuka suna ci gaba da katse zirga-zirgar jiragen ruwa a Strait of Hormuz. Sai dai an ce babban abin da ya haifar da sauyi daga Washington a yanzu shine zaɓen da ke karatowa na tsakiyar wa'adi, wato midterms. Farashin mai da sauran kayayyaki ya tashi a Amurka, sannan daga gefe guda kuma Trump na shan matsin lamba da ƙasashen duniya. Amma kamar yadda kafar yada labarai ta Axios ta rawaito, Trump a yanzu yana tafiyar da al'amuran Iran ne a tsanake kuma a cikin sirri. Ya ce da zarar zirga-zirgar jiragen ruwan kasuwanci ya koma yadda yake, Amurka za ta janye katangar da ta yi wa tashoshin jiragen ruwan Iran. Sai dai a ɓangaren Iran, Majalisar Tsaro ta ƙasa ta gindaya wasu nata sharuɗan masu tsauri domin sake buɗe mashigin ruwan Hormuz gami da dakatar da yaƙin a dukkan fagen daga. A cewar su, dole ne a janye killacewar da Amurka ta musu a bakin tashoshin jiragen ruwansu, sannan dole ne a cire takunkumin da aka kakaba wa ƙasar, kuma dole ne a sakar mata kadarorinta da aka daskarar, sannan a biya diyya kan barna da asarar da aka tafka a lokacin yaƙin. Wanda masana ke ganin wannan sharuɗan suna cin dunduniyar yarjejeniyar watan Yuni, wanda ta ƙunshi asusun sake gina ƙasar Iran na tsabar dalar Amurka biliyan 300. Sai dai a gefe guda, sojojin kare juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, sun bayyana cewa dabarar su ita ce ci gaba da toshe hanyoyin jiragen ruwa har Har sai an biya su dukkanin bukatun da suka nema a wajen Amurka. A gefe guda kuma, Abbas Araghchi bai bar wata shubuha ba yayin da yake jawabi kan matsayin diflomasiyya da Washington. Ku ɗan saurari wannan. Ba ma tattaunawa kai tsaye da Amurka a halin yanzu. Aikewa da saƙonni yana gudana ne kawai ta hannun 'yan tsakani. Wasu ƙasashe masu shiga tsakani suna ƙoƙarin sake samar da dandalin gudanar da tattaunawar. A ra'ayinmu, babu damar sake komawa kan teburin tattaunawa har sai Amurka ta tsayar da tauyewa da saba yarjejeniyar Islamabad. Sannan kuma dole ta biya diyya kan abin da ta tauye. Wanda masu sauraro, wannan rikici na Hormuz ba shi kadai ba ne ya shafi hanyar ruwa a wannan rikicin. Ƙungiyar 'yan Houthi ta ƙasar Yaman ita ma ta sanar da ƙaƙaba takunkumi tare da datse hanyoyin ruwa zuwa tashoshin jiragen ruwan ƙasar Saudiya a cikin Red Sea. Haka zalika, ƙungiyar ta Houthi sun yi iƙirarin cewa sun kai hari kan wata cibiya ta Saudiya da ke gabar tekun na Red Sea. Sai dai bari mu ɗan bar Gabas Tsakiya mu kuma duba rikicin da ke ci gaba tsakanin Rasha da Ukraine. Wanda masu sauraro, sabbin rahotanni na nuna cewa ƙasar Rasha ta ƙara sabbin makaman kariya ga manyan jiragen ruwanta masu nutsewa a ƙarƙashin ruwa, wato submarines. A yanzu haka ana girka sabuwar dabarar kariyar fada da jirage marasa matuka, wato anti-drones, a saman jiragen ruwanta masu amfani da nukiliya na harba makaman ballistic a sansanin sojin ruwa da ke Ribaci a gabashin ƙasar ta Rasha. Wannan taku na zuwa ne a daidai lokacin da Rasha da Ukraine suka ƙara tsananta yaƙin jirage marasa matuka na zamani, wanda manyan ma'adanansu da ma'aikatan sojinsu masu matuƙar muhimmanci suka zama suna fuskantar barazana daga sama. A sansanin Ribaci da ke tsibirin Kamchatka, an shimfiɗa manyan gidajen raga, wato nets, wanda ke ba da kariya daga jirage marasa matuka akan wuraren ajiye jiragen ruwa masu nutsewa. Hotuna sun nuna jiragen ruwa da dama sanye da manyan raga a samansu suna shimfiɗa a sassa daban-daban na sansanin sojin ruwan. Haka zalika, a saman jiragen ruwan an gina manyan ƙarfe masu ƙarfi waɗanda za su ba su kariya musamman daga hare-haren drone na Ukraine. A farkon wannan mako, Shugaba Putin ya sanar da naɗa jagora na dindindin na farko na rundunar soji masu kula da jirage marasa matuka na Rasha. Wannan ya bayyana a fili cewa a yanzu yaƙin jirage marasa matuka ya zama wani ginshikin shirye-shiryen sojin Moscow. Ku ɗan saurari wannan. An yanke shawarar samar da wani sabon sashi na daban a cikin dakarun soji, wato rundunar tsarin kayan aiki marasa matuka, Unmanned System Forces. Tunanin shine samun wanda zai nuna kwarewa ta musamman a wannan fannin. Don haka muke kallon Denis a matsayin ɗaya daga cikin ƙwararrun da suka fi kowa cancanta a wannan aiki. Daga ɓangaren Ukraine kuma, Zelensky shi ya bi wannan hanyar. Wani babban hari da ya faru a watan Yunin shekarar 2025, wanda aka yi wa laƙabi da gizo-gizo, wato Operation Spider's Web. Jirage marasa matuka na Ukraine sun kai hari kan jiragen saman yaƙi masu harban missile na sirri na Rasha a nisan ɗaruruwan dubban kilomitoci a fagen.
Banza ke. Wai Saudi Arabia fa duk tashin hankalinta idan ta zama super power ne. Ƙaryar banza, ƙaryar yofi. To ya za ku yi? Ya za ku yi da ikon Allah? Allah ne ya ɗagwara su suka zama su ne manya a duniya yau. Shekarar kuna kuna sa musu takunkumai. Shekarar kuna kuna janyo Yahudawa da Kiristoci irin su Amerika suna tahowa nan kusa ga Iran suna yin sansanin soja. Shekara nawa? Shekara nawa kuna kafirtar da al'ummar da ke goyon bayan 'yan Shi'a? Shekara nawa kuna ce musu arna ba musulmi ba? Sai yanzu dan Allah ya ikon sa za ku tuwa kuna nuna adawa. Adawa ku ta banza ce, mu mun gane. A da a shekarun baya, ni karan kaina nan da kike gani na al'umma, wallahi zaman ba musulmi ba nake kallon Shi'a. Wallahi ba musulmi nake kallon Shi'a ba, saboda ko da aka haife ni na taso na cimma wannan kwangilar ta Isra'ila da Amerika ta fara yawo cikin al'umman musulmi, malamansu da malamanmu, kowa ɗan Shi'a, ɗan Shi'a kafiri ne, zindiki. Ashe su ne zindiƙai kafirai, su suke biyar dimokuraɗiyya. An tell you jama'a, ashe su suke bin democracy. Kowa ya san demokuraɗiyya kafirci ce. Allah na cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Amma suka yi biris, suka murji ido, suka ci ƙarya ne, ba da su Allah yake ba, suka kamar ba da su ake ba. Sai Iran da ta taso ta ce a ita ta karɓa kira, ita za ta yi shari'ar musulunci, la ilaha illallah ta yi aikin ta, Muhammadu Rasulullah, Qur'ani shi shari'a shi hukunci. Za ku tuwa ku juye sama ƙasa ku ce su ne kafirai, ku ne musulmai. Saudiya ke sha ƙarya.
Asirin ki ya tonu. Yau duk al'ummar da kuka sani duniya, musamman ma yaran ku waɗanda suke bibiyar kar suke kallon ku, maƙaryata ne ku lamba ɗaya. Duk malaman ku maƙaryata na. An izo su ne don su lalata musulunci, su kafirtar da iyayen manzon Allah, ‘'ya'yan manzon Allah da zuriyarsa, a hana al'umma su ma ambaci sunansu, ballantana koyi da su. I'm tell you jama'a, wai sun haɗa gwiwa, sun yi haɗin gwiwa da Saudi Arabia da Turkiya da Pakistan. Waɗannan ƙasashen munafukan Allah su ne manyan yaran Amerika a Gabas ta Tsakiya. Wai gana ake suna da ƙarfin da za su iya jayayya da Iran. Wato idan Amerika ta fice daga yaƙin, ta ja baya, sai Saudi Arabia ta janyo wa'yancan su taho. Idan ta takaro Yemen faɗa, sai su taru su yi mai Yemen ruddugu. Kaga Amerika ce ke faɗa, amma ba da hannayenta ba, da hannuwan ku musulmi. Sai su yi wa Yemen ruddugu, ita ko Iran da ta shigo sai su yaƙi ta. To ina Pakistan, ina Turkiya iya yaƙa Iran? Kun manta Iran ita ce ta yaƙi ƙasa wajen 20 da wani abu cikin lokaci guda. Lokaci guda ta yaƙi ƙasa 20 da wani abu, har da NATO na laɓe bayan fage. Ballantana wata banza Pakistan wai da wai Turkiya. Wallahi duk lokacin da waɗannan ƙasashe biyu suka ce za su takari Yemen ko Iran, wallahi Iran za ta yi musu kwana 3. Kwana 3 na baku, sai Iran ta yi raga-raga da tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. Arziki ma gare su, maciyata, 'yan iska, ba su da aiki sai kafirtar da al'ummar musulmi. Haka Saudi Arabia ta an su kwangilar kafirta musulmi, ta ce 'yan Shi'a kafirai ne su Allah bawan mushrikai zindiƙai. Ta ce 'yan ɗariƙa Tijjaniya arna ne ba musulmi ba. Ta ce 'yan Ƙadiriya su amma magana su arna ne ba musulmi ba. Dan Qur'ani wanda ce littafin Allah ɗaya da shi suka ce kafiri ne ba musulmi ba. Kawai dole dole sai an bi fahimtar Izala, Wahabiyya, Salafiya, ka ce iyayen manzon Allah na wuta, iyayen manzon Allah na jahannama, musulkai ne, annabi na fitsari tsaye, kaza kaza, sun kai ta zanyo abubuwan da suka ce annabi Muhammadu na yi. Wai hadda annabi suka cewa yana tsaye tsaye saboda jahilci. Wai Buhari ya rawaito, wa Buhari na romar shi, me ya alaka mu da shi? Ni ban koyar da musulmi ba ne. Kai, muna bayan Iran. Duk abin da za a yi an daɗe ba a ba, muna bayan al'ummar Iran. Su ne muminai, su ne bayan Allah musulmi. Mutanen Jamhuriyar Musulunci ta Iran su ne suke addini kamar yadda manzon Allah ya basuwa ya ce a yi, su suke yin sa, su suke tabbatar da shi. Muna bayan ku, Jamhuriyar Musulunci. Idan da wanda yake ganin Iran ba su ne muminai ba, mu haɗu da shi a comment section. Ba ka ce ba musulmi ba ne, ka haɗu da ni mu yi debate da ni da kai. Ni ne naku ɗan gidan hura. Al'ummar musulmi, ku min follow da sharing dan wannan bidiyo ya je inda nake so. Na gode, sai na ji daga gare ku.
Shin da gaske ne Iran ta yi galaba a kan dakarun sojin da suka kasance mafiya ƙarfi a duniya? Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Waɗansu kalamai waɗanda aka danganta su da ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Sayyid Abbas Araghchi, sun bayyana cewa Iran ƙasa ce wacce yaƙi ya nuna cewa ba za a iya tauye ƙarfinta wurin wargaza ta ta dukkanin hanyoyin da aka biyo ba. Ministan harkokin ƙasashen wajen ƙasar Iran, Sayyid Abbas Araghchi, ya bayyana cewa ƙasar Iran ƙasa ce mai matuƙar ƙarfi da kuma fasaha a gurin dogaro wajen kare kanta, inda ya ayyana ƙasar a matsayin hard power, wanda ya bayyana cewa biyo bayan yaƙe-yaƙen da ƙasar ta fuskanta a baya-bayan nan ya nuna cewa ƙasar ta da wani ƙarfin soji da kuma dabaru a gurin kare kanta wanda da wahala a iya tauye ta. Rahoton ya bayyana cewa Araghchi ya bayyana haka ne a cikin waɗansu kalamai wanda kafar watsa labarai da ke da alaƙa da ƙasar Iran ta rawaito, Tasnim News. A cewar Araghchi, abubuwan da suka faru a baya-bayan na tashin hankali sun bayyana cewa ƙarara amfani da ƙarfin soji ba zai iya tilasta ƙasar ta Iran ba gurin ganin cewa ta miƙa wuya. Araghchi ya ƙara da cewa Iran ta tsaya tsayin daka gurin ci gaba da kare kanta duk da matsin soji wanda ƙasar ta fuskanta daga magautanta. Waɗannan dai sun yi daidai da waɗansu kalamai wanda Sayyid Abbas Araghchi ya taɓa furtawa a baya, inda ya ce ƙasar Amurka ba za ta iya samun nasara akan ƙasar Iran ta hanyar dabarun yaƙi da kuma ƙarfin soji kawai ba. Saƙon da ƙasar Iran ke nufin bayyana wa duniya da ragowar ƙasashe shine ƙasar Iran ba ta kasance ƙasa wadda za a iya tilasta ta miƙa wuya ta hanyar amfani da hare-haren soji na sama da kuma waɗansu hanyoyi na matsin lamba da ke tattare da fasaha da kuma dabarun soji kawai ba. A lokaci guda, Iran ta yi tsayin daka Gurin ci gaba da kare kanta ta hanyar dabarun soji da kuma hanyoyin diplomasiya, inda Araghchi ya bayyana cewa hanya kaɗai wadda ake ganin za ta iya kasancewa maslaha shine tattaunawa a teburin sulhu ta hanyar sauraron bukatun ƙasar da kuma gabatar da abubuwan da suka dace domin kare muradan juna. Sai dai a halin yanzu, duk da irin kalaman da ƙasashen ke jifan juna da su, ƙasar Iran na buƙatar tattaunawa cikin maslaha, inda ƙasar ta bayyana cewa hakan kawai zai faru ne ba tare da matsin lamba ko kuma tirsasawa ba. A saboda haka, kalaman Minista Araghchi kai tsaye suna nufin wani babban sako ga duniya, wanda yake nufin cewa amfani da ƙarfin soji ba zai iya tilasta wa ƙasar Iran gurin miƙa wuya ba, inda ya bayyana cewa zaɓin maslaha da kuma tattaunawa diplomasiya shine abin da ya fi zama alkhairi da kuma tasiri tsakanin ɓangarori na rikicin. Abin da tambaya a halin yanzu, shin ƙasar Iran za a bayyana ta a matsayin wasu ta yi nasara a cikin wannan karawa, ko kuma akwai buƙatar ƙarin lokaci domin ganin yadda al'amarin zai kaya? Me ra'ayinka?
An yi ganawa ta musamman tsakanin Mujtafa Ayatollah Ali Khamenei da shugaban ƙasar Iran, ma'ana Masoud kenan, inda ya kawo ƙarshen cece kucin da ake yi da maganan cewa yana kwanci jinya, bai da lafiya, ya kusa mutuwa. So wannan abin ya zo ƙarshe, inda shi Mujtafa ya yi sauye-sauyen tsarin ƙasar sosai, inda Musa Bunzari yanzu shine yake riƙe da matsayin, shi yake riƙe da matsayin Muhammad Bakir, shi kuma Muhammad Bakir shi yake riƙe da mukamin Ali Larijani. Wato yanzu shi Musa Bunzari shine yake matsayin sakataren koli na ƙasar Iran, mukami na biyar kenan, inda dama da bayan rasuwan Ali Larijani sai aka ɗauki mukamin aka bashi shi, aka ce ci gaba da riƙe wannan matsayin. So yanzu abin da za mu duba, ƙasar Iran yanzu ta dawo hannun masu tsauraran tsaro, masu like masu tsatsauran ra'ayi, saboda sun fi ƙarfi a mukaman da ake bayarwa a yanzu, sun fi ƙarfi. So dole ma ƙasar Amurka ta sha wahala gaskiya, dole sai Amurka ta sha wahala. A wahalan da Amurka za ta sha, bata ma ga komai ba, saboda yanzu waɗanda suke riƙe da Amurka ya Iran yanzu gaba ɗaya su ne asalin masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar Iran, wayanda ba su cika yadda da zaman sulhu ba, tun daga kan Mujtaba ɗin. Tun daga kan Mujtaba ɗin, shi a ɗauka ma yana da sassauƙan ra'ayi, duk da ba shi yake da ba, a ɗauka yana da, aka zo aka kashe mai iyaye haka da sauransu, kuna tunanin ba zai canza tunaninsa ba? So ya riga an kawo ƙarshen cece kuce da yaɗa farfagandan da Iran da Isra'ila da Amurka suke yi. Yanzu an yi sauye-sauye a ƙasar Iran, kuma Masoud sun gana da shi da Mujtafa, an ƙara tattaunawa, ana nan ana ci gaba da tsare-tsaren ƙarfafa ƙara tsaron ƙasar Iran. Wato tsaron ƙasar Iran fa, wallahi tsaron ƙasar Iran zai matuƙar ba ƙasar Amurka wahala, dole ma sai ta gudu ta bar Gabas ta Tsakiya. Ba ma maganar Isra'ila ake ba, dan ita Isra'ila tana ƙoƙarin kawo ƙarshen ta ne da karan kanta. In dai Netanyahu na kan kujerar nan, ƙasar Isra'ila ƙarshe za ta zo, very soon za ku ji ƙarshen Isra'ila. In dai wannan bakin azzalumin ne a sama, wanda domin ya ci gaba da ka zama kan kujerarsa ya yadda da 'yan ƙasar Isra'ila kusan rabi su mutu. Wannan shine maganar gaskiya. So an tattauna sosai, ana nan ana ci gaba da building na tsari na ƙarfafa tsaron ƙasar Iran, wanda wayannan mutanen da ko ga iya wayannan mutum biyun kaɗai, ka aje ma Mujtafa, iya wannan mutum guda biyun nan da kuke gani, wallahi tsarin da za su ba ƙasar Iran sai ya wahalar da Amurka sosai. So za mu zuba ido mu gani, mu ga yadda za ta kaya, mu ga yashin. Har yanzu dai Donald Trump kan bai ce komai ba, ya kama bakinsa, tunda Iran ta gargade shi nan ba sa son yana saka baki. Kuna jin wannan ɗinsa, mai magana da yawunsa ya fito ya ce suna ƙoƙarin su ƙirƙiri wani abin da ya fi ƙarfi, like wanda ya fi mashigar Hormuz amfani ma duniya, wanda ba dole sai an dogara da mashigar Hormuz ba. So suna gudu, suna so su kwashe kayansu su gudu, amma kuma suna ba za su iya nuna wa duniya cewa sun kasa ba. Kasawa ce ta sa dole za su nemi wata hanya, amma kuma ba sa son su nuna ma duniya da cewa sun kasa. Wannan shine maganan gaskiya. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Wace shawara za ku ba ƙasar Amurka a wannan halin da ake ciki? Su gudu da wuri ko kuma su ci gaba da jira har sai sun ga ƙarshen su? Dan ƙarshen su ne za su gani. Allah ya sa mu dace.
To fa yanzu haka Iran ta tono wani guri inda ake amfani ana ƙirƙirar fasahar AI, ko in ce ana amfani da na'urar kwamfuta da wayoyi a dinga amfani da su a matsayin mutane na jabi, suna nuna suna nuna adawa gwamnatin Iran, kuma suna nuna support, mugun support. Sai ka dinga gani kamar wai ta yaya aka yi wa Iran take wannan, Isra'il take mugun samun support daga sassan duniya. To wannan situation room ɗinsu ne inda suke ƙirƙirar AI ko mutane na jabu, sai su dinga magana online irin kamar su Twitter, musamman ma Twitter. Gaskiya nan ne gurin da yake da vulnerability inda ake sa bot na jabu da irin su Telegram kaf da ake amfani da irin wayannan mutane ta cikin wannan fasahar, sai ga mutane sama da miliyan 1 ko sama da 100,000 kaza.
Kai, ƙarshe ma sai ka gani ko mutum ɗaya ne ma a ce na ainihi, to za a amfani da wayannan account ɗin sai a yi following ɗin shi, sai ku tunanin kamar irin wani shegen mutum yana da ƙarfin faɗa a ji, da abin da ya faɗa za a bi tunda an gan shi na da tarin followers. Ƙarshe ba haka bane ba, duk tarin followers ɗinsa robot ne ko AI. To ta irin wannan situation ɗin shi ake amfani da shi ake nuna goyon baya wa support wa Israel. Sai ku ringa ganin kamar suna da supporters, ku ringa tunanin cewa wai aka suke da irin wannan supporters suka. To abu a tara, kila ma wani mutum da kake encounter da shi a irin social media ko Facebook ko ina ne, to kila ma AI ne ma, baka san ta yi ma ba da mutum kake ba. Dan kar ka je ma ka taɓa ta ranka akan kuna musu da mutum a comment section, ka je ma mutumin nan ashe na'ura ce ma take magana, ba ma mutum ba. To irin wannan situation room din Mossad suke amfani da shi, suna tura labaran ƙarya na propaganda wanda suna so su ɓata ma suna, su amfani da irin wannan, sai a ga ruwan jama'a suna ta magangana akan ka, kai kuma ka ɗauka gaskiya ne, hankalinka ya tashi, ashe duk mutane ne na jabi. To da haka abu tara, Iran dai ta tono asirin wannan gurin, kuma da ƙyar ne in bata gama da shi ba yanzu haka.
Kwamandan rundunar sojin ƙasa na ƙasar Iran ya fidda gargaɗi ga yiwuwar shigowar sojin ƙasar Amurka zuwa cikin gidan ƙasar Iran. Ya yi barazanar cewa za su yanke kafar sojan da ya kuskura ya sanya kafarsa a cikin ƙasarsu. Mai rahoto ya tabbatar zuwa yanzu. Kwamandan rundunar sojin ƙasa na Iran ya gabatar da wani gargaɗi mai tsauri, inda ya bayyana cewa idan dakarun sojin ƙasar Amurka suka kuskura suka shigo cikin gidan ƙasar Iran, to za mu gabatar musu da martani mai tsananin ƙarfi. A cikin wani martani wanda kwamandan rundunar sojin ƙasa na ƙasar Iran Muhammad Johannashi ya fitar, ya bayyana cewa idan dakarun sojin ƙasar Amurka sai gaggawa ko kuma gangancin yunkurin shiga ƙasar Iran ta hanyar ƙasa, so ba shakka dakarun za su fuskanci martani mai matuƙar ƙarfi kuma mai tsanani. Johannashi ya bayyana wannan gargaɗi ne a ranar 9 ga watan Agusta a lokacin da yake kai ziyara ga sansanin waɗansu dakarun soji da ke kudu maso yammacin ƙasar, inda ya bayyana cewa Iran tana shirye domin shayar da magautanta mummunan ɗaci na gumurzu. Kafofin watsa labarai da dama dai a cikin gidan ƙasar Iran sun rawaito kalamansa. Babban kwamandan sojin na ƙasa ya umarci dakarun na ƙasar Iran a kan su kasance cikin shiri domin kare iyakokin ƙasar ta kowane hali. Haka nan kwamandan ya yi amfani da waɗansu kalamai masu matuƙar tsauri: "Ku kasance cikin shiri, idan wani sojin ƙasar Amurka ya gangancin sanya ƙafarsa a iyakokin ƙasarmu, to za mu yanke masa ƙafar." Wannan furici nasa yana nuna irin matakai masu tsauri wanda dakarun sojin ƙasar Iran ke ɗauka a yayin rikicinsu da Washington. Kwamandan na Iran ya ƙara da cewa dakarun rundunar sojin ƙasa na ƙasar Iran suna cikin cikakken shirin yaƙi domin fuskantar dukkanin abin da zai kawo tsaiko a harkokin gudanarwa na ƙasar tasu. Rahoton ya ƙara da cewa Iran ta tura ƙarin rundunoni na dakaru zuwa kan iyakokin ƙasar domin magance barazanar yiwuwar kawo hari ga iyakokin ƙasarta. Wannan gargaɗi dai yana zuwa a lokacin da rikici tsakanin Washington da Tehran yake ƙara buɗe sabon babi, yayin da a cikin wannan satin ƙasar Iran ta sha yin gargaɗin cewa muddin aka sami yiwuwar sabon hari a cikin ƙasarta, to tana shirye domin mayar da mummunan martani. Halin yanzu dai babu waɗansu rahotanni da ke bayyana cewa ƙasar Amurka ta fara mamaye Iran ta ƙasa. Wannan dai ya kasance wani gargaɗi ne wanda kwamandan ya fitar akan samun tsatsauran martani muddin ƙasar Amurka ta gangancin aiwatar da wannan mataki na mamayar ƙasa a cikin gidan ƙasar ta Iran. Abin da tambayar a halin yanzu shine, wannan ya kasance gargaɗi ne domin hana ƙasar Amurka yunƙurin kutsawa ta ƙasa, ko kuwa wannan gargaɗi na nufin cewa Iran tana cikin yiwuwar shirin babban rikici tsakaninta da Amurka? Me ra'ayinka?
Karfin soji ya kasa yin nasara akan Iran, don haka Amurka yanzu take ƙoƙarin sauya salon yaƙi zuwa matsin lamba akan tattalin arziki, wanda wannan ya jawo mutane da yawa suke ganin cewa me ya rage wanda Amurka bata yi wa Iran ba bayan takunkumin da ta sa mata na tsawon shekara 50? A nan ne mutane suke ɗan yin kuskuren fahimta. Duk da cewa ƙasar ta Iran tana cikin takunkumi na kimanin shekaru 50 da suka wuce, tana samun biliyoyin daloli ta wasu ɓoyayyun hanyoyi. Abin da Amurka take nufi shine waɗannan sauran hanyoyin da suka rage, Amurka za ta bi duka ta tattoshe su ta yadda za ta durƙusar da Iran ɗin baki ɗaya. Bari in gaya muku kaɗan daga cikin abubuwan da Amurka za ta iya yi domin ta ga ta ƙara daƙile tattalin arzikin Iran. Babbar hanyar da Iran take samun numfashi a yanzu shine sayar da ɗanyen man fetur ɗinta ga ƙasar China ta bayan fage ta hanyar amfani da jiragen ruwa marasa lamba ko kuma shaida. Abin da Amurka take ƙoƙarin yi shine takunkumi na biyu, wato secondary sanction. Amurka za ta ce duk wani banki ko kuma wani kamfanin tace mai na China, idan har kuka kuskura kuka ƙara siyan man fetur ɗin Iran, za mu haramta muku kasuwanci da ƙasar Amurka, sannan kuma za mu hana ku amfani da dalar. Wannan zai tilasta wa China ta yanke alaƙar ciniki da Iran domin gudun asara. Sai abu na biyu, sintirin ƙwace jiragen ruwa, wato naval blockade. Maimakon Amurka ta tsaya wahalar rubuta takardar takunkumi a ofis, za ta yi amfani da rundunar sojan ruwa, wato US Navy, ta hanyar tsayawa a tsakiyar teku. Duk jirgin da ya fito daga ƙasar Iran za su ƙwace wannan jirgin.
Wanda kuma bana jin haka zai yi, saboda mun ga abin da ya faru yanzu. Sai abu na uku, harin intanet ta hanyar lalata tattalin arziki, wato abin da ake kira da cyber attack. Matsin lamba na tattalin arziki yanzu ba sai an yi amfani da bindiga ba. Amurka za ta iya kaddamar da gagarumin harin yanar gizo, wato cyber attack, domin ta yi ƙoƙarin lalata dukkanin na'urorin da suke amfani da su wajen tace man fetur ɗinsu, da kuma lalata dukkanin wani tsare-tsaren bankunan su na cikin gida, tunda Amurka dama ta cire su daga tsarin SWIFT, sannan kuma da lalata dukkanin wasu tashoshin lantarki ta hanyar amfani da yanar gizo, wanda idan har haka ta faru, babu yadda za a Iran ta ci gaba da haƙo wannan man fetur ɗin tana sayar da shi. Sai abu na huɗu, toshe hanyoyin samun kuɗi ta yanar gizo, wato abin da ake kira da crypto barter system. Tun da dai dama tuntuna Amurka ta cire Iran daga tsarin SWIFT, babu yadda za Iran ta yi kasuwanci da dala kuma international. Dabarar da Iran ɗin take shine suna ba da kaya ne, su kuma a ba su zinare ko kuma coins na crypto. Matsin lambar da Amurka za ta yi anan shine farautar waɗannan kamfanonin da suke taimakawa Iran wajen musayar wannan kuɗaɗen. Bari mu haka domin na gaji. Amma shin da ƙarshe kuna ganin cewa wannan salon da Amurka ta ɗauko zai haifar da ɗa mai ko kuma a'a, Iran za ta ji da wannan lamarin? Kada ku manta da shirin na wannan bidiyon. Ni ne naku official yake, ko kuma ku ce farfesa yake ma da ku a bidiyo na.
To fa yanzu yanzu nan nake samun wani rahoto mai ban tsoro. Na ga ana cewa wai Amurka ta tura dakarun sojoji na ruwa za su tafi Saudi Arabia yanzu haka, za su je su taimaka Saudi Arabia saboda irin dukan tsiya da Yemen take mata. Abin ya kai ya mafi ƙarfin Saudi Arabia. Amurka tana neman za ta ƙwace yaƙin daga hannun Saudi Arabia ta shiga cikin yaƙin nan. Amma Amurka kada ta manta irin dukan tsiyan da Yemen ta yi mata. Kada Amurka ta sake wai ta ce za ta shiga ta karɓi yaƙi na daga Saudi Arabia. Yanzu ma yaya ta tsira a hannun Iran? Ballantana yaran Iran. Wallahi dukan tsiya su wa'annan ma su fa ba su ma fa da wata gwamnati rikakkiya ma fa, su fa ba gwamnatin ma da za su dinga wani tattaunawa da su wai a dakata ko wani waye. Wallahi suka fara musu rukutan wuta, Ubangiji ne kaɗai zai cece su. Ai Trump kada ya manta, ya san irin wahalar da ya sha a hannun Yemen last year da suka dinga rigima da su. Shi ne ya nemi a dinga sulhu a lokacin, ba zan manta ba. Ya san irin dukan tsayar da suka yi musu. Yanzu dukan tsayar da suke Saudi Arabia, duk wani wanda ya ga irin dukan da ake Saudi Arabia sai ya tausaya mata. To shine ake cewa, nake ganin ana ɗora wannan biya, ana ci an tura dakarun sojojin ruwa yanzu nan wai su tafi Yemen, za su je su yaƙi Yemen, za su je Saudi Arabia. Ai kun ga duk wannan tarin jiragen da aka tura su, in dai suka tafi ba su da ba, ba za su taɓa dawowa ba. Fa wani ba irin fa su Gerald Ford ba ne ba, irin manya-manyan jiragen ba su iya tura wannan ba dama. Wayannan jiragen ne ba ne biyu suka tura su tafi Gabas ta Tsakiya, wanda in ka tura musu makami mai linzami nan da nan za su ci uban jirgin nan su nutse. Sojojin kurin ba su gaji da asarar rayuka ba ne ba. Kun gama shan dukan tsiya a Gabas ta Tsakiya, da ƙyar ma yanzu kuke guduwa. Wayansu ma sun zama musulman dole, wayan sojojin yanzu haka. Kuma yanzu ku ce wani za ku ƙara turo wayansu nan cikin Yemen, garin da ba a dawowa. Ba ku ga fasara ga ƴan uwansu ma musulmai ba, ballantana ku turo musu wayannan mutanen da suka shirya wa mutuwa Isra'il. Wallahi da kuwa za su Allah su tafi dukansu ba su da ba. Allah ya kai su lafiya, amma na san ba su da lafiya ba.
Majalisar Tsaron Ƙasa a Iran ta gindaya wani sharɗi mai matuƙar tsauri ga Amurka akan wajibi ne a cika shi domin kawo ƙarshen rikicin da yake gudana na tsawon lokaci tsakanin ƙasar da Amurka. Wani irin sharaɗi ne wannan? Ƙasar Iran ta gabatar tare da shimfiɗa waɗansu sharuɗa masu tsauri domin kawo ƙarshen wannan yaƙi ga Amurka. Cikin wata sanarwa wadda Majalisar Tsaron Ƙasar Iran ta fitar, ta bayyana cewa wajibi ne ƙasar Amurka ta saki dukkanin dukiyar ƙasar Iran waɗanda aka daskarar a ƙasashen waje. Sannan wajibi ne Amurka ta ɗage dukkanin takunkumin tattalin arziki wanda ta ƙaƙaba wa Tehran ba tare da wani sharaɗi ba. Sannan a ƙarshe dole ne ƙasar Amurka ta ɗauki nauyin biyan diyya ga dukkanin asarar da ƙasar Iran ta fuskanta sakamakon yaƙe-yaƙen da ya gudana na lokutan da suka gabata a baya. Wannan sharaɗi shine wanda Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran ta fita a ranar 8 ga watan Ogas, sannan kuma wajibi ne ga Amurka ta cika waɗannan alƙawura kafin a samu sake buɗe mashigar ruwan nan ta Hormuz domin dawowa da cikakkiyar zirga-zirgar jiragen ruwa. Iran dai na buƙata a saki dukkanin dukiya da kuma kadarorinta wanda aka daskar a ƙasashen waje bisa umarnin Amurka ba tare da sharaɗi ba, wanda wannan ya kasance shine babban abin da ake tattaunawa a halin yanzu a tattaunawa da ke gudana tsakanin jami'an Iran da kuma jami'an jakadun ƙasar Amurka. A cewar majalisar, wannan shi zai kasance matsaya ta ƙarshe domin kawo ƙarshen rikicin da ke gudana tsakanin ɓangarorin ƙasashen. Iran ba kawai suna neman ɗage mata takunkumi ba ne, ciki har da biyan diyya akan dukkanin asarorin da ƙasar ta fuskanta a lokacin rikici tsakaninta da Amurka da Isra'ila. Takaice dai, Iran ba kawai tana neman a ɗage mata takunkumi ba ne, ciki kuwa har da sakin dukkanin kadarorinta wanda aka daskara a ƙasashen waje bisa umarnin ƙasar Amurka ba tare da wani sharaɗi ba. Sannan wajibi ne a biya ta diya sakamakon asarar da ƙasar ta fuskanta sakamakon yaƙe-yaƙen da ya gudana a baya-bayan nan. Sai dai abin tambayar, shin Amurka za ta amince da wannan sharaɗi domin kawo ƙarshen yaƙin, ko wannan al'amari zai ƙara janyo sabuwar takaddama tsakanin ɓangarori na rikicin? Me ra'ayinka?
To fa, Brigadier General Ali Azmi ya samu promotion, ya zama kwamanda na sojojin IRGC yanzu haka. Kasancewa an naɗa shi yanzu yanzu nan, ya fitar da gargaɗi, ya ce ko kallon banza wallahi sojojin Amurka ko Amurka ta yi musu. Ya ce Gabas ta Tsakiya sai ta zama makabartar su gabaki ɗaya. Dama a kan faɗin duniya babu inda ake samun yawan mace-mace sojojin Amurka inda ya wuce Gabas ta Tsakiya. Ya ce sai ya shafe gabaki ɗaya ko sai ya cika jininsu daga cikin tekun Gabas ta Tsakiya. Sai ya nuna musu cewa ba su isa ba, sai ya nuna musu cewa fa ba irin waɗanda suka sani ba ne a baya ba. Sai ya yi ma kai irin kalaman da ya faɗa ma faɗa wanda ba zan ma iya zuwa faɗe sa a yan ba ne ba. Kalaman da ya faɗa, ya ce irin illar da zai yi wa sojojin Amurka. Shine sabon kwamanda na IRGC, na haka ku tashi addu'a, ya samu promotion, ya ba da gudunmawa sosai. Yanzu shine kwamanda na ruwa na IRGC. Ya fitar da gargaɗi dai. Kusan kowane sojan aka naɗa, abin da ke burge ni daga Iran, duk wani soja da aka naɗa ko aka yi promoting ɗin shi, magana sa iri ɗaya ce: duk wani sojan Amurka kada ya saki. Shi sa ba su iya zuwa ba. Kullum gargaɗin su kenan akan sojojin Amurka. Shi sa ba wallahi da a ce Amurka za ta iya shiga Iran ko, wallahi da tun ta daɗe da shiga tun shekara kusan 10 years back. Why ma 10 years? Ai da a ce suna gama da Iraq ma, tuna za su koma su gama da Iran. Ba su iya shiga ba, wallahi ba su iya shiga ba. Shi sa duk wani mai bin labarin Gabas ta Tsakiya, gaya maka, kwantar da hankalinka. Duk wani nasara da Amurka za ta iya cimma, dole sai ta shiga ta ƙasa za ta iya cimma. Yau Iran ta dage ta ce sai ta mallaki makaman nukiliya, irin mutuwar da za a yi na sojojin Amurka suka shiga ta tsakiya, suka shiga ta ƙasa, Allah ne kaɗai ya san yawansu. To wannan shine leverage ɗin da Iran take da shi, saboda tana cikin tsaro na tsaunin duwar wasu. Wani duwatsun da kake ganin take cikin su ba ko? Ai sun sani, ai ba suna zaman sun ai Trump ba tare da mahaukata ba. Ya san me yake fa. Duk wannan ƙaryakin da yake, ya san me yake, ya san gaskiya. Ai ba zai faɗi gaskiya ba ne ba. Shi ma ya san mun san ƙarya yake, shi ma ya san ƙarya yake, ya san mun san cewa ya san cewa mun san ƙarya yake. Allah, ba za su iya shiga ba. Iran ba sa asuba ce ba. Magana in dai ta ƙarfin soja ce da technology, gaskiya eh, Amurka ta wuce saboda ta fi su kuɗi, magana ce ta gaskiya. Amma a ƙarfi da basira da dabarar yaƙi, kusan ba yawan ka ne ba da yawan kashe kuɗin ka ne yake ma nasara ba, basira, ka san yadda za ka yi amfani da ita, dabarun yaƙi su suke kawowa. Tarihi ya nuna mana tun zamanin Annabi, mun gani sosai yadda sahabbai suka yaƙi mutanen da suka fi su yawa, suka fi su komai. To haka abin yake, in dai an fi ka basira da komai, an fi ƙarfin ka kurin, to ba ta taɓa iya shiga ba, ba za ta taɓa iya shiga ba.